Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Aliyu Sale zan gabatar. Daga Gusau ta jihar Zamfara, wakilinmu Sharif Muktar Munawwar yana ɗauke da rahoton da ziyarar da 'yan uwa na Academic Forum suka kai wa Kiristoci domin taya su murnar bikin Kirsimeti. Munawwar, Jamuje.
Tun da farko dai jagororin cocin sun tarbi maziyartan cikin girmamawa da nuna jin daɗinsu a kan wannan ziyara. Sannan daga bisani suka ba su damar yi wa sauran al'ummar cocin bayani akan dalilin wannan ziyara. Sai Malama Suhaila Nura Tsafe ta gabatar da jawabi a cikin harshen Turanci a madadin ɗaliban. A cikin jawabin Coordinator Suhaila ta bayyana dalilin wannan ziyara, ta ce, kusantar juna don ɗorewar zaman lafiya da alaƙar zama na aminci koyarwar jagoranmu Sheikh Zakzaky ce, wanda na san mafi yawa daga cikinku sun san shi. Haihuwar Annabi Isa alaihi salam ba kamar kowace irin haihuwa ba ce, domin shi ya zo da abubuwan ban al'ajabi. Ta ci gaba da cewa dukanmu mun yi imani da cewa Yesu da Mahdi alaihimussalam za su dawo su cika duniyar nan da adalci bayan yanzu an cika azzalumai sun cika ta da zalunci. Don haka tare ya kamata mu haɗa ƙarfi tsakanin Kiristoci da Musulmi wajen faɗa da kowane irin zalunci, in ji Malama Suhaila. Da yake mai da jawabi ga maziyartan, shugaban wannan coci Reverend Sule Hassan ya bayyana damuwarsa akan yadda wasu musulmai ke nuna musu tsana tare da musguna musu a wannan jiha. Ya ce, akwai gidan wani musulmi da na taɓa zaunawa haya, kwatsam sai ya ce in tashi in bar masa gidansa don ni Kirista ne. To sai aka yi sa'a daga cikin 'ya'yan mutumin nan akwai wani ɗan Shi'a. Sai na same sa na faɗa masa ga abin da Alhaji yake shirin yi. To daga ƙarshe dai wannan ɗan Shi'ar shi ya yi dabarun da ya sa ba a kore ni a gidan nan ba. Don haka ina da yaƙinin inda almajiran El-Zakzaky ne masu madafun iko a wannan jiha, to za mu ga zallar adalci, kuma ba za ku bari a musguna muna ba. Daga baya an ba mawaƙa dama ta gabatar da waƙoƙi, inda wasu daga cikin mawaƙan harka suka gabatar da waƙoƙi na musamman ga Yesu Almasihu. Kana daga bisani aka yi bankwana aka kama hanya don dawowa gida. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Munawwar Muktar, Almizan TV daga Gusau, jihar Zamfara, Arewa maso yamma a tarayyar Najeriya.
'Yan uwa na unguwar Malam Zakzaki da ke Potiskum a jihar Yobe sun gabatar da mu'tamar domin kwakwafa tunaninsu a kan fikirar harkar musulunci. Bari in barku da wakilinmu Muhammad Alhajin Kwangi wanda yake wajen domin ya kawo mana cikakken rahoton abin da ya gudana.
Taron an fara shi ne ranar Talata 28 ga watan 12 shekara ta 2021, aka ƙare shi ranar Laraba a Nasirul Mahadi Paul da ke cikin Fodiya Potiskum. An fara taron ne da yin rijista ga mahalarta taron, sai aka gabatar da addu'a ga jagora Said Ibrahim El-Zakzaky. Kai tsaye aka gabatar da mai jawabi na farko Malam Ibrahim Muta'allim a kan maudu'in haƙƙin 'yan uwantaka a Musulunci. Bayan saukar sai aka gabatar da Malama Fatima Abdullahi Yahaya a kan maudu'i mai taken gudunmawar mace a cikin al'umma da shiga ta kamala. Ta yi jawabi mai tsawo mai ratsa zukata a kan cikar mace ita ce shiga ta kamala. Bayan saukarta aka tafi sallah da cin abinci, aka dawo aka gabatar da muryar matasa wanda Malam Ahmad Sa'id ya gabatar. An tattauna abubuwa da dama na matsaloli da yadda za a magance su. Daga nan aka gabatar da Malam Muhammad Abba Kyari ya yi jawabi a kan maudu'in Makarimul Akhlaq. Ya kawo hadisai da ayoyi na Alkur'ani mai girma. A cikin jawabin nasa ya ce Manzon Allah ya ce baya tare da mu wanda baya girmama iyaye. Daga ƙarshe ya yi addu'a ga mahalarta taron. An tattauna maudu'ai daban-daban akan abubuwa da dama. Wakilin 'yan uwa na yankin Potiskum Malam Ibrahim Lawan ne ya gabatar da jawabin rufe taron. Kafin fara jawabin nasa aka gabatar da tallafi ga iyalan shahidai wanda ɗalibi Sa'idu Sukafa inda ya rero waƙoƙin shahidai Mahalarta taron suka ringa liƙi, inda aka tattara shi aka miƙa tallafin ga mu'assasar Shahada. Kai tsaye aka gabatar da malamin ya yi jawabi, ya ce irin waɗannan tarurruka ake ana so ne a samar da wani bawan Allah wanda idan aka gan shi aka ga an ga musulunci. Ya ce ana ƙoƙarin gyara fikira da shamsiyar mutum ne. Ya sake cewa mu'tarorin da ya ƙara da cewa mu'tarorin da ake yi, muna godiya ga Allah da ya sa rayuwarmu malam ya yi kira kuma muka amsa masa, inda aka zama kowa a gaban ba kowa a gabanmu sai malam. Daga ƙarshe ya yi addu'a ga mahalarta taron. Ya ce ya ji daɗin taro irin wannan kuma Allah maimaita mana. Aka gabatar da wakilin 'yan uwa na unguwar Malam Zakzaki ya yi jawabin godiya, aka ƙara mai da abin magana ga malam ya rufe taro da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Alhajin Kwangi, Almizan TV daga Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen wannan shirin a wannan lokacin. A madadin duk waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, ni Aliyu Sale ke cewa mu haɗu a lokaci na gaba.